Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Alhamdulillah, abinda muke addu'a, muke fatan mutane su haɗa kai, bai wuce mu samu haɗin kai ba na zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Ba wanda ya sai toshe maka harkar arzikin da Allah ya baka. Tun daga cikin mahaifiyarka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ake rubuta arzikin mutum, ajalinsa, ko ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Mu ƙoƙari mu haɗa kanmu waje guda, zaman da muke na da da musulmi da kiristoci. Mutum ya zo Kano ya ga yadda kiristoci suke sakewa, suke walwala, suke abubuwan da ya dace da su, tare da cewa jiha ce ta musulunci. Haka muke so kowane guri, haka muke so musulmi ya more a Enugu da Anambra da Nnewi, Okigwe, Port Harcourt, Calabar. Haka muke so mu ga musulmi ya samu ya saki. 'Yan siyasar mu da Allah ya haɗa kansu da waɗanda ba musulmi ba ake tare, su nema ma 'yan uwanmu musulmi matsayi da 'yanci a garuruwansu, kamar yadda su ma suke da 'yanci a garuruwanmu. Mu haɗa kanmu waje guda, mu roƙi Allah arzikin da yake ƙarƙashin ƙasa wanda muke da labari tun daga Sokoto har zuwa Ilori, tun daga Sokoto har zuwa Borno, Adamawa, Yola, Taraba da makamantansu. Ya kamata Allah ya taimake mu, mu yi addu'a. Addu'a muka saki muka shiga kame-kame, shi yasa ba ma zaman lafiya. Mu yi ƙoƙari mu riƙi addu'a, mu riƙi Allah tabaraka wa ta'ala da manzon Allah. Mu zauna da 'yan uwanmu kiristoci irin zaman da annabi ya gwada mana mai zama da su, zaman amana da mutunci, da kada mu cuce su, kar mu cutar da su, su ma kada su cuce mu, kar su cutar da mu. Da yawa kiristocin arewa waɗansu ko da gangan suke ko kuma watakila ba sani ba, annabi ya ce duk wanda ya taɓa kafirin amana, shine kiristan amana ko bayahudan amana, ba magujan amana, in ka taɓa shi balle ma a ce ka kashe shi, annabi ya ce ba za ka samu ƙanshin gidan aljanna ba. Wannan manzala ne faɗa. Kuma ya kamata kiristocin nan su gane matsayin da addinin musulunci ya nuna mana na adalci da zaman lafiya da zaman ba inda addinin musulunci ya ce ka cuci kirista ko ka cuci bayahudi, cewa ya ka zauna da shi lafiya. Kuliya ta tabbatar mana lakum dinukum waliya dini, kai naka ni ma in yi nawa. Saboda haka ina kira ga 'yan uwanmu 'yan siyasa musulmi da waɗanda ba musulmi ba, domin ba za ka yi mulki ba kai kaɗai musulmi ba kirista, kirista ba zai mulki ba shi kaɗai ba musulmi. Mu haɗa kanmu mu ceci ƙasarmu, arzikin ƙasarmu ya bunƙasa, masana'antunmu su tashi. Mai zuwa coci tafi cocin sarar Lahadi, mai zuwa masallaci tafi masallacin sarar Lahadi. Ranar alkiyama in an buɗe tanda, kowa ya san inda zai dosa. Saboda haka su bar mu da annabi Muhammadu. Kiristoci mu basar Jesu almasihunsu, su riƙe kayansu, mu riƙe kayanmu. In alkiyama ta tsaya kuma Allah zai ware. Ina mana addu'ar lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Siyasa demokuraɗiyya kullum rigima take da abubuwa musamman na musulunci. Sai dai mu ta addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mana lafiya, imani, mutunci, addini, ya sa mu zauna lafiya. Wassalamu alaikum.